Zai iya yin wannan addu'a.
Ai duk haka yake, a inda zaka shiga masallaci ba sai sallah ba, ai alfarma ce da shi sai ka yi. Ko mafi yawa mukan yi ɗan kusakurai in za mu shiga gurare ana ɗaurin aure masallaci kawai sai mu shiga mu sha muƙe. In ka shiga masallaci za a yi ɗaurin auren da la'antsi, kana shiga koma gefe ɗaya kai tayyatul masjidi. Shine ka'idar masallaci. Shi yasa ka ga a tsarin shari'a aka hana yin hanya ta cikin masallaci ai. Ce wannan sunansa masallaci an shata a yanka hanya mutane suna bi. Duk wanda ya shiga sai ya sallar. Amma hanya ta ka ba zai ba. To wannan sai zama cikin sanadin musifa a duniya da kuma ashradu sa'ati. Ashradu sa'ati ne. Kowa zai wuce wasa ya mai da shi hanya amma ta cikin masallacin ya bi. Shi kuma masallaci na da alfarmar da Annabi alaihi ya yanke hukunci a kansa ya ce haka ake. Shi yasa ko me ka shiga sai ka yi wannan addu'ar, ita za ka yi in za ka shiga, in za ka fita ma sai ka yi. Dan shi ne khairu biqa'il ardi, mafi alherin bigire a doron ƙasa shine masallaci. Eh. An fahimta haka ake masa. Ai kamar gida ne. In ga ka zana gida aka ce za a yi komai, duk inda ake ta ya zana ce sunansa banɗaki, daga nan ya ɗauki hukuncin banɗaki. Ba ka shiga ka yi sallah a ciki ba, ba za ka yi zikiri a ciki ba, karanta Ƙur'ani ba kafin a gina. Ana ware shi kafin a gina shi, ana shata gurin aka furta to ya ɗauki hukuncin masallaci banɗaki. Dole ka kiyaye. To, ya shi kenan. Sai Allah ya datar da mu, ya datar da mu. Amin.